To kaga kuwa mutum zai dinga business at the expense of bata rayuwar wani ko tarbiyyar wani, ai kaga kuwa ya cuce shi duniya da lahira.
Na'am.
To mu kuma abin da muke so mu dakatar kenan. Mun san cewa ko da ba za mu iya gabaki ɗaya ba, wannan abin da muka yi ne zai zama wa sauran izina. Ko da ma wani zai tashi yayi irin wannan, shi ma zai kwakwalwarsa zai bashi cewa kai to kan yi fa ni ma a kama ni kuma ka sa.
To a Hajiya Mansura Isa, da farko za mu so ki mana bayani dangane da labari da ya ɓulla na wasu yara da kika kama ke kai su kotu saboda amfani da suke da sunan yarki a shafukan sada zumunta. Wai menene ya faru ne a gundarin labarin duka?
Eh to ka san mu 'yan fim muna da masoya kuma muna da makiya.
No.
Sannan kuma masoyan da muke da su wani lokacin sukan taking advantage in soyayya da ke tsakaninmu da su, sai su dinga cutar da mu. In ka duba yawanci 'yan fim muna Facebook, amma Facebook mu da muka yi zaka ga mun yi linking din Facebook mu to Instagram ɗinmu. To amma mu 'yan kallo su ba su gane hakan ba. Shi ɗan kallo daga ya shiga Facebook ya ga an sa Mansura Isa ko Ali Nuhu ko Sani Danja, the next thing da zai yi tunani shine ai kawai pejin Mansura Isa.
No.
Duk abin da aka faɗa a pejin nan, duk abin da aka faɗa a pejin nan, shi fa ɗan kallo kawai Mansura Isa ce ta faɗa.
No.
Ko ita ce ko ba ita ce ta faɗa ba, kawai Mansura Isa ce ta faɗa. To duba ka ɗan matsaloli da nake da su kwanakin baya ɗin nan, to wasu ƙananan yara maza haka sun taking advantage wannan abin, suka zo suna buɗe Facebook. ‘'Yata ba ta Facebook, ‘'yata ba ta social media, ba ta TikTok, ba ta Facebook. Instagram page da aka buɗe mata bata ma sama an buɗe mata ba, kuma manager ni ce manager da nake mata manager din Instagram page ɗin ta Iman Sani Danja. To sai wasu ƙananan yara haka sai suka zo suka buɗe Facebook, suka buɗe Instagram, suka buɗe TikTok. Kuma a wannan pejin da suka buɗe suna batsa
No.
a ciki, ko su ɗauki hoton ‘yarta ba su haɗa hotonta da namiji.
No. No.
Su dinga nuna cewa tana soyayya da su ne ko tana tare da su.
No.
Wanda yarinyar na bata san hawa ba, abin ya kai da a islamiyya malamin islamiyyan ta ma yana mata faɗa akan cewa ya za a yi tana yar musulma tana irin wannan poste-poste na a pejinta na Facebook.
No.
Yarinyar ta yi kuka ta rantsewa malamin ta ce wallahi tala ita wallahi tunda take a rayuwarta ma ta taɓa Facebook ba.
No.
Ita social media ma ba ta yi.
No.
To shi malamin ma ya ki yadda. To in ta je makarantar boko, the same thing, ƙawayenta sai su dinga ce mata baby ko suna ce mata wani irin suna wai don ai sun ga post ɗin da ta yi a Facebook akan cewa ita ce ta yi, tunda da sunanta ne, hotonta ne a kai.
No.
To mu kuma yaran nan mun bi su mun roƙe su Allah da Annabi, mun ce dan Allah dan Annabi ku daina, yarinya nan shekaran ta 13, ƙaramar yarinya ce, bai kamata ku dinga yin haka ban kuna yin haka za a dinga tunanin kamar mu iyayen ba mu bata tarbiyyar da ya kamata ba ne ba.
No.
Dan ba kowa ne zai gane cewa ba yarinyar nan ce take in mun kuna mana. Yanzu ka buɗe Facebook zaka ga maganganu batanci kala kala a kaina, na ce kaza yau, gobe a ce na ce kaza, jibi a ce na ce kaza, wanda ni ban ce ba, ni ban yi hira da kowa ba, ni ban yi magana da kowa ba.
No.
Amma irin fake account ɗin da ake impersonate ko ya ake cewa da suke yi da mutane na sunan artist, yasa gabaki ɗaya yan gari suke kallon mu ba da idan mutunci ba, don su kawai duk abin da suke gani a Facebook kawai mu muke yi.
No.
Kuma ni ma da kaina yanzu in na fita mutane har haushi nake ji. Akwai wanda na kusan zagin wani mutum ya ce haba Mansura, jiya sai kika yi post kika ce kaza. Na ce ni? Na ce me na ce? Ya ce haba gashi nan sunan ki aka sa ga hoton ki. Sun ce nuna min, ya nuna min. Na ce na rantsa da girman Allah ba ni bace ba, ban ma san an yi ba.
No.
To irin wannan abun ne ya ishe mu.
To yanzu
Ya ishe mu iyaye in ana mana muka yi shiru, to ba yanda za a yi wa 'ya'yanmu mu ƙyale.
Na'am.
Dole ne mu taka musu burki tun yanzu domin 'ya'yanmu su samu rayuwarsu na jin daɗi, su samu su yi rayuwarsu yanda suke so.
Na'am.
Yauwa, shine abin da ya faru.
To Mansura, kamar yanzu su waɗannan yara da kike maganar kun kama su, wace hanya kuka bi ne wajen kama su kuma kuka tabbatar da su ɗin ne suke amfani da shafukan da suka kirkira da sunan yarki Iman?
To ka san mun bi su kamar yadda na ce maka, dukansu mun bi su ta private account da suka sa su na 'yarmu.
No.
Mun roƙe su Allah da Annabi su daina.
No.
Sun akwai wani ma da na mai magana ma na shiga na mai sallam, na ce dan Allah ka yi haƙuri bawan Allah, ka daina amfani da sunan 'yata, wallahi ba daɗi abin da kuke yana affect ɗin yarinyar psychologically, kuma zai iya sa ta shiga depression. Sai ya ce to me zaki iya yi?
Kai tsaye
Abin da yaron ya gaya kai tsaye, abin da ya ce me zaki iya yi?
Na'am.
Wallahi abin da ya ce min kenan.
Na'am.
Na ce yanzu ni a matsayina na uwa, ka dubi uwa ka ce wa uwa me za ta iya yi akan 'ya'yanta? Na ce to bari in nuna masa Me in aka ce uwa ya san inda san darajar uwa ba, to ni zan nuna mai me ake nufi uwa, yanda uwa za ta iya tashi tsaye akan 'ya'yanta. Na tashi ko ina tafiya, na tafi state CID, na tafi Bompai. Ina zuwa Bompai aka kai ni SIB. Ina zuwa SIB na samu 2IC, na zauna na yi musu bayani, na ce kunji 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 abin da yake tafiya. Kuma na buɗe musu account ɗin nan gabaki ɗaya wanda suke yi da sunan 'yata, da na TikTok, da na Facebook, da na Instagram, gabaki ɗaya na haɗa na tura musu. Suka ce duka in tura musu da link ɗin. Na tura musu da link ɗin. Suka ce to su kuma in Allah ya da za su yi bincike. In suka yi bincike duk yanda aka yi za su kira ni. An kusan wata 2 SIB ba su kira ni ba, suna bincike akan wannan kesin. Kuma ƙasar SIB suna da access da kowane abu.
Na gane.
Kuma za su iya kiran Facebook ko su kira Instagram ko su kira ina su ce ina so ku ba mu account ko link ko wani abu na game da wani.
Na gane.
Wani account to tun da su gwamnati suke yi wa aiki. Ba wai mun ɗauki mataki akan mu ba ne ba. Muka kai case police station, muka yi kuka, muka ce muna so a bi mana haƙƙin mu.
Na'am.
Sunan mu da ake ɓatanci da shi a Facebook ba ma so.
Na'am.
To kuma alhamdulillah cikin binciken su suka gano yaran, suka kama su. Shi ɗaya ya ce wai ai shi ma siya yayi a hannun wani ya ci gaba da amfani da shi.
Na'am.
Shi kuma wani yaro ya ce ai shi ƙauna ne yasa ya ake cewa shi ƙauna ne yasa ya buɗe.
Ya kirkira account da sunan 'yar taki.
Yake duk abin da yake yi. To akwai shi wani babban, ina ji shi yau aka kama shi, yau Talata aka kama shi, sai da aka je Jigawa aka je aka ɗauko shi.
Na gane. To a Mansura, kamar su yanzu yaran nan da kuka sa aka kama ɗin, kamar duk a Kano suke ne ko dai akwai wanda aka kama daga wani gari?
Akwai wani a Bauchi, akwai a Jigawa, akwai biyu a Kano.
Yaran sun kai guda nawa duka adadinsu da aka kama akan wannan laifin?
Yanzu an kama yara uku akan wannan laifin yanzu.
To wane mataki aka ɗauka a kansu a hukumance ko a shari'ance?
Eh to da aka kama su, su police suka gama binciken su, suka miƙa su ga kotu. To kotu nan ne yanzu ake case. Iyayen suka so wai a ba da belin 'ya'yansu, kotu suka ce ko yaushe ne, suka ce a dawo ranar 26 domin sannan ne za su iya tunanin ko za su iya ba da belin yaran ko ba za su iya ba da belin su ba.
Duka waɗannan yara da aka kama uku zuwa hudun, duk akan laifi guda ɗaya ne na account ɗin Iman ɗin ne ko akwai wani laifi daban da ake tuhumar su da shi?
Wallahi akan laifin account ɗin Iman ne da batsa da suke yi da sunan irin mutane.
To yanzu kamar da aka kama waɗannan guda uku, hakan na nufin kenan an daƙile sake buɗe wani account da sunanta a nan gaba, ko kuma a'a duka account ɗin da ake gani a Facebook suna yawo da sunanta ɗin iya waɗannan mutanen ne suka kirkire su, ko dai har yanzu akwai wasu a ƙasa?
Eh to abin da su dai can police ɗin da na tambaye su suna ce ya suka ce ai abin da yake faruwa a cikin su akwai wanda ya mai da abin business, sai buɗe kamar akan guda huɗu ko biyar da suna ita Iman ɗin.
Na'am.
To dama duniya, dama in ka duba duniya, in ka duk sanda kai post ɗin abin Qur'ani ko hadisi ko wani abin addu'a, ba za a yi liking ba, ba za a bi ka ba. Amma duk sanda kake wani abu mara daidai, za ka ga mutane suna zahama akan pejin ka, suna kuje ka gani ai yanzu na ta yi posting ta yi kaza, ai yanzu na aka yi kaza. To wannan abu yana ɗaya, mu ba wai yaran ne matsala ba, mu da kanmu, mu ƴan adam ɗin nan musulman nan, mu muke da matsala mu ma da kanmu. Ba wai yaran nan kaɗai ba ne ba. Domin da za mu iya gudu, mu dinga gudu irin wani account da za mu ga suna yin abu mara kyau ko suna batsa ko wani abu, ya kama in muna gudun su, su ma yaran za su daina. Ai yaran gani suke cewa in suna yin abubuwa mara kyau ko suna posting batsa a cikin peji, zai sa mutane su dinga following ɗinsu. To mutane suka yi following ɗinsu, in ya kai ga kamar sun samu kamar followers kamar 100,000 ko 200,000, sai su cire duk sunan etawa da dotunan batsanan da suka yi, sai su cire, sai su sadda account ɗin.
Idan na Idan na fahimce ki, sukan kirkiri abin ne page a Facebook. In sun kirkiri page za su dinga running din shi da irin wannan abubuwan. In ya kai wani matakin da ya tara followers din, sai su sauke abin gaba ɗaya su sai da page din.
Sai su sadda pejin. To abin da suke yi kenan.
Kamar dai abin da ake a Twitter kenan.
Yauwa, to abin da suke yi kenan, sun mai da shi ma business. To kaga kuwa mutum zai dinga business at the expense of bata rayuwar wani ko tarbiyyar wani, ai kaga kuwa ya cuce shi duniya da lahira.
Na'am.
To mu kuma abin da muke so mu dakatar kenan. Mun san cewa ko da ba za mu iya gabaki ɗaya ba, wannan abin da muka yi ne zai zama wa sauran izina. Ko da ma wani zai tashi yayi irin wannan, shi ma zai kwakwalwarsa zai bashi cewa kai to kan yi fa ni ma a kama ni. Kuma ka sa abin da suke tunani ne yaran gani suke cewa in suka buɗe, tunda ba su sa number wayar ba za a iya kama su ba.
Na'am.
Kuma ba su san cewa technology yanzu ya wuce lissafi da tunanin ɗan adam ba.
Na'am.
Yawa, gwamnati in tana so ta kama mutum, ko a birnin sun kake, za su bi ka su kama ka.
Na'am.
Yawa, abin da su yaran ba sa ganewa ke. Kuma in ka je ka duba yaran, Ka gansu 'yan shekara 16, 'yan 17, 'yan 15, wallahi haka yaran suke.
Yanzu a cikin kamar waɗannan yara da kuka sa aka kama, akwai yaron da ya haura shekara 20 ne a cikinsu?
Wallahi ni ba na tunanin akwai wanda ya aura shekara 20 a cikinsu.
Daga yadda kika gansu a ido?
Wallahi yanda na gansu a ido.
To
Yara ne ƙanana, kuma ni ina son amfani da wannan daman a taimaka mu, don Allah ku yaɗa wannan. Ina son yi amfani da daman nan in gaya wa iyayenmu maza da mata cewa da kenan in zaka ba wa ‘'ya'yanka tarbiyya, kafi ba ‘ya'ya mata akan maza. In kana so ka nuna yaro kakka yi, kakka yi, kakka yi, zai bata mutunci ka, zai bata kima ka, zai bata darajar ka, to ‘ya'ya mata ake gayawa.
Na'am.
To ya kamata iyaye su san cewa ya kamata su dinga jawa ‘ya'yansu maza ma kunne. Domin ‘ya'yan mazan nan in suka gyaru, wala duniya za ta gyaru.
Na'am. To
To ya kamata iyaye su dinga taimakawa, su ma su dinga ba ‘ya'ya mazan nan tarbiyya da ja musu kunne yanda ya kamata. Dan kar su sai su dinga kawo musu abun bakin ciki ko abun da zai sa su kuka gobe.
na'am. Na'am. To yanzu kamar Mansura, su waɗannan yara da aka kama ɗin, wani hukunci aka zartar musu?
Wallahi ban sa abin da wani irin hukunci za a zartar musu ba.
Misali
Tunda already an kai case ɗin kotu kuma suna hannun hukuma yanzu.
da aka kai su kotun, baki bibiye al'amarin kin san me yake faruwa ba?
Eh, na ranar farko na je, to sai aka ce washe gari za mu dawo.
Na'am.
To washe gari din ɗana daga a cikin ɗaya daga cikin ƴaƴana akwai wanda bai da lafiya, ina asibiti tare da shi.
Na'am.
To lawyer mu ne ya je.
Na'am.
To lawyer mu kuma da ya je, sai alƙali ake kiran da su alƙalin mace.
Eh, to za a ce alƙali yake nan.
Alƙali mace, alƙaliya, to shine sai ta ce a tafi da shi kurkuku, a dawo ranar 28.
Ranar 28 ga wannan wata da muke ciki na September.
Eh, ranar ga wannan watan da muke ciki na September nan. Sannan za ta zartar da hukuncin ta cewa me ya dace ta yanke musu. Tunda ba wai ma a wai a shi ma ba ma muka ma muka taɓa kawo irin wannan karan ba. An sha kawowa, an sha kawowa, kuma ba wai kan yan fim kaɗai ba ma. A ta mace, mata, mace mai aure ko wata ɗan unguwa kawai ya san wata a unguwarsu kyakkyawa ce, kawai sai ya samu hotunan ta, kawai sai ya posta, kawai ta an san kuɗi a hannun mutane, yana cutar mutane da shi. Kuma ba mu kaɗai ba ne ba, Ahmad Musa ma shi ma kwanan nan an masa.
Na'am. Na'am.
Ayan Ali Nuhu duk an musu.
Na'am.
Ayan Hafsat Idris duk an musu. To muna so mu ɗan yi ƙoƙari ne mu ga yadda za mu iya dakale wannan abin dan abin ya daina yaɗuwa yana yawa. Domin nan gaba suna wannan abin, nan gaba ba mu yanke abin ba, mu san me zai faru nan gaba ba, kuma ba mu san wani irin abu za su iya yi da hoton ƴar tamu nan gaba ba.
Na'am.
Tunda muna ganin yadda duniya take zama yanzu a halin da ake ciki.
To yanzu kamar a cikin 'yan uwa ko dangin su waɗannan yara da kika sa aka kama, babu wasu wanda suka bibiye ki ta bayan fage suka roƙe ki akan wannan abin ne za su jawo 'ya'yan nasu kunne ko da nan gaba ba za su sake ba?
A sun bibiya ƙwarai da gaske.
To daga ɓangaren ki, ya kika kalli al'amarin tunda sun zo a matsayin su na iyaye sun same ki, kin yi tunanin cewa kawai ki yi musu afuwa a bar batun a tare gaba?
Wallahi ba ma son mu barin.
Na'am.
Ba don komai ba, domin
A tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro gaba?
yau ashe yauwa, kai Allah maka albarka.
Amin.
Eh, shine abin da muke so mu yi.
Na'am.
Domin in aka ba mu haƙuri yanzu, kuma bari kafin ma in kai ƙara, na yi posting a Facebook, na yi posting a Instagram, na ce duk mutanen da suke amfani da sunanmu ni da ƴata, suna buɗe Facebook da Instagram suna ɓata mana suna, kullum su ce na ce na ce. Na ce su daina. Na ce in ba su daina ba, na rantsa da girman Allah in na kai su ƙara in aka kama su, na ce ko me za a yi ba zan haƙura ba.
Na'am.
Wallahi na yi rubutun nan ya fi so uku kafin ma in kai ƙara. Na ga na ce in aka bani haƙuri ba zan, kuma na bi su wa'annan yaran a cikin pejin da suka buɗe na ƴaƴata da wanda suka buɗe da sunana da hotona, su ma na bi su, na yi musu magana, na ce ku daina, ku cire, na ba ku sati ku cire. In ba ku cire ba, in na kai ku ƙara aka kama ku, wallahi wallahi in aka bani haƙuri ba zan haƙura ba.
Na'am.
Na ce sai na bi haƙƙina, sai na bi haƙƙin ƴata.
Na'am.
Kullum sai ka ga Mansura ta ce a Facebook. Kullum sai ka ji an ce Mansura ta ce a Facebook, ban ce ba, ban ma san me ake nufi ba. Ni Facebook ba na Facebook. Facebook ina da nake yi tun daga Instagram ina posting yake shiga Facebook. Ni ban ma iya Facebook ba sosai ba. Amma yaran nan me yasa za su yi amfani da sunan mu ko su dinga bata mana suna?
Na'am.
To ai dole mu bi haƙƙi, dole mu bi matakin da ya kamata.
Yanzu daga fahimtar da kika yi na cewa sun maida abin nan business, kina ga kamar in da a ce ma ba posting ɗin abun batsa suke ba, kirkirar shafukan kawai suke, abin da kika yi posting a shafukan ki na Instagram su ɗauko su sa ko a TikTok, in ya tsaya iya haka ma kina ganin dama dama ne kenan da.
Dama dama kenan na farko kenan. Na biyu kuma akwai yanda masoyi yake yi.
Duk da.
Ai ba mu kaɗai ne 'yan fim a duniya ba. A India suna da masoya, American suna da shi, 'yan Lagos suna da shi.
Abin da ake yi, in aka buɗe sai a sa fan page. To in aka sa fan page ɗin, ba ka isa kai violating ɗin hoton wacce kake claiming cewa kai fan ɗin fan page ɗinta ne.
Na gane, na gane.
Kaga in aka buɗe kamar Mansura Isa, sai a sa fan page. In aka sa fan page, to duk wanda ya gani ya san wannan
Shafin masoyi ko masoya ne.
Masa yawa shine.
Kuma duk abin da zai yi posting zai tabbatar da cewar da yawunki da saninki, kuma ke ma kanki kina bibiyar shafin.
Yauwa, abu na farko kenan. Na biyu kuma, ba za ka ce kuma fan page ba, za ka ce fan page ba, ka ce ni Mansura Isa yau ina gaida masoyana.
A'a.
That means ni nake running kenan, kana nufin cewa ni ce kenan.
Na'am.
To abin da suke yi kenan. Za su buɗe page su ce ai wannan shi kaɗai ne a account ɗin ƴata, ban taɓa buɗe mata wani Facebook yi, sai yau na buɗe mata Facebook. Sai yau me yasa zan buɗe ta Facebook? Me nake neman mata a duniya? Astaghfirullah, Allah na tuba. Me ƴata za ta yi da Facebook?
Na'am.
Yadda take secondary school, me za ta yi da Facebook?
Yanzu kamar wannan mataki da kika ɗauka, har da hannun babanta a cikin wannan abin ne, ko kuma a daga ɓangaren ki ne kawai, ke dai a matsayin ki na uwa kika ɗauki matakin?
Ni daga baya ma na ma san man haƙura ma, shi baban ne ma ya ce shi bai zai yadda ba sai an bi wa ƴarsa haƙƙi, domin shi baya so. To ya san kuma ƴaƴansa ba sa social media. Ya za ya hana ƴarsa social media, kuma wani ya zai dinga amfani da hotonta, yana haɗa hotonta da hoton maza, yana cewa wai, yana cewa "my baby", wai ita ƴar ta mace take cewa "my baby". Kai, bari in gaya maka, ƙarshe ma ko sai da suka je suka yi hira da Daily Trust kwanaki.
Su masu kirkirar irin wannan catfish account ɗin?
Su masu kira su Daily Trust suka ga page wajen 300,000 da wani abu, sai suka ce kai, 300,000 da lalle lalle pejin ƴar tamu ne. Sai suka bi ta ta messenger suna so su yi interview.
Private.
Sai ta ce to, in suka yi interview da ita suka posta, su Daily Trust din suka posta. A lokacin ma Daily Trust ma su da kansu sai da muka kai su kotu. Muka ce na farko yarinyar nan bata kai 18 ba, balle ma a ce ta kai shekarun da za ta iya interview da kanta ba tare da tana da guardian ba. In ma da gaske ma Daily Trust sun yi claiming cewa sun yi interview da ita, waye guardian ɗinta a lokacin da suke mata interview ɗin nan?
Tunda she's under age.
She's under age. To daga baya aka zo aka ba da haƙuri a shi wanda ya publish interview ma suka kore shi daga wajen aiki, cewa bai nemo diddigi ba. Da mun kai ƙara ba mu haƙura ba, da muka ce defamation of character, sai sun biya mu diya. To suka zo suka ba da haƙuri, suka yi menene, muka haƙura.
Na gane.
Ka gane abin da to kaga cewa sun fara wuce gona da iri kenan.
Haka.
To in ba mu daƙile abin da tun yanzu ba, Allah kaɗai ne sa mai za su yi nan gaba. To dole ne mu nuna musu cewa fa ko yaya kake, in dai ka buɗe za a iya kama kan ana so a kama ka.
Haka ne.
Sai dai in ba a Najeriya kake ba. To shine kawai.
To wani kotu aka kai su ne? Kotun shari'ar musulunci ne ko dai magistrate court ne?
Magistrate Court da yake No Man's Land, Court 47, Court 47.
Ranar yaushe za a sake komawa zaman shari'ar?
28.
28th of this month of September.
Eh.
To masha Allah.